Shin wannan ne dalilin da ya sa Hadiza Gabon ta rage ƙibarta gabaki ɗaya? Ku saurari wannan bidiyon har ƙarshe domin jin gaskiyar abin da ya faru. Wata fastar wani fim da aka gani, inda aka rubuta "Mayunwaciya" tare da Ali Nuhu da Adam A. Zango da kuma ita Hadiza Gabon a cikin wannan fastar, inda ake ganin cewa wani sabon shirin ne ake shirin yi tsakanin wa'innan jaruman guda uku, wanda har wasu suke tunanin cewa wai sabida wannan fim ɗin ne ita Hadiza Gabon ɗin ta yi slimming, ta rage ƙiba. Bayan wallafa wannan hoto, mutane da dama sun yi magana a comment section, inda har mutane suke tunanin cewa ko shi ne wannan dalilin da ya sa ita Hadiza Gabon ɗin ta rage ƙibar tata. To gaskiyar magana a nan ita ce, sam wannan magana ba haka take ba. Kuma ita Hadiza Gabon ba wai ta rage ƙibarta ne domin wannan fim da ake shirin haɗawa ba. Hasali ma wannan fasta da kuma wannan fim da ake shirin cewa za a yi ba shi da wani tushe na gaskiyar magana. Kawai propaganda ce wacce 'yan social media suka haɗa. Kuma an yi amfani da damar da aka ga ita Hadiza Gabon ɗin ta rame, sai aka haɗa hoton Ali Nuhu tare da shi Adam A. Zangon da kuma ita Hadiza Gabon ɗin, aka tashi fasta a matsayin fim ne wanda za a yi. Tabbas dai a ƙasashen da aka ci gaba akan yi haka, kaga jarumi an sa shi ya rame ko kuma an sa shi ya yi ƙiba, duk saboda ana son a ga an cimma wani abu da ake shiryawa a cikin fim. Amma mu a arewacin Najeriya sam wannan ci gaban bai zo mana ba. Domin ba jarumin da zai yadda a ce a kan fim a hana shi ci, a hana shi sha, kawai sabida ya rame, sabida ana son fim ɗin ya fito da kyau. Ya gwammace dai a shafa mishi toka ko kuma a shafa mishi gawayi, ya fito dai a matsayin baƙi ko kuma dai wani wanda ya sha wahala, amma ba wai jikinsa ya canja ba. Ita dai jaruma Hadiza Gabon an fi tunanin cewa ramarta dai kawai ta ra'ayi ce ta yi, domin ta nuna cewa lokacin da tana da ƙiba ba ta jin daɗin jikinta ko kaɗan. Amma yanzu da ta rage ƙiba, matsalolinta da dama sun tafi. Saboda haka masu sukar Hadiza Gabon sanadiyyar ta rage ƙiba ba suka ya kamata a yi mata ba. Tunda ta fito ta nuna wa masoyanta dalilin da ya sa ta rage ƙibarta, to kamata ya yi a yi mata uzuri, sakamakon shi mai ɗaki shi ya san inda yake yi masa yoyo. Idan ya fito kuma ya bayyana, to sai a karɓi wannan uzurin. Domin ɗan adam shi yake da damar yadda yake son ya yi da jikinsa, amma ba wai wani ɗan adam ya juya masa gangar jikinsa ba. Domin mu mutane gabaki ɗayanmu, Ubangijin ma da ya halicce mu, a gari ne za a yi sanyi, da zarar sanyi ya yi yawa sai mu ce sanyin ya yi yawa. Kuma da fari idan ana zafi za mu ce ana zafi, har ma mu rasa inda za mu sa kanmu. Saboda haka ko kaɗan ita Hadiza Gabon ta daina damuwa da maganganun da mutane suke yi a kanta, domin daman dole sai an yi. Tunda ita ta zaɓi cewa ta fi son ta ganta a haka, kuma ta fi jin daɗin jikinta a haka, to ya kamata jama'a su daina yi mata comment a kan hakan, a kan ƙibar da take da shi da kuma ramar da ta yi a yanzu. Wasu za ka ga har suna cewa da ina son wannan jarumar, amma sanadiyyar ta dawo 'yar siririya, gabaki ɗaya ta daina burge ni. To ai daman shi ɗan adam wani ba yana yin wani abun domin ya burge wani ba ne ba. Yana yi ne domin ya burge gangar jikinsa, ba wai wani daban ba. Da zarar lokacin da ka sa wa kanka cewa duk abin da za ka yi, za ka yi ne don mutane, to ka ɗora wa kanka wahalar da ba za ka taɓa sauke ta ba har bayan mutuwarka. Domin in dai har sai ka burge ɗan adam ne, to ba za ka taɓa burge shi ba. Daga lokacin da ka burge shi sau ɗaya, to zama na biyu zai ji ya tsane ka ne. Kuma idan ka tambaye shi dalili, ba lallai ya faɗa maka akwai wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Domin haka shi ɗan adam yake. Wanda yake burge shi yau, gobe ba lallai a ce shi zai burge shi ba. Ina 'yan kasuwa, yanzu haka muna Egypt. Ku zo mu haɗa ku da kamfani wanda zai dinga ba ku abaya a farashin sari, a farashin da ko da Egypt ɗin ka zo ba lallai a baka a wannan farashin ba. Mu mazauna Egypt ne, duk wani lungu da saƙo na Egypt mun sani. Mun san inda za mu samo muku kaya a farashin sari. Saboda haka ku ɗauki nambar mu sannan ku yi mana magana ta WhatsApp domin ku fara kasuwanci mai albarka. Kai duk wani abu ma da ya shafi Egypt ba lallai sai iya abaya ba. Za ku iya mana magana sannan kuma mu turo muku har ƙasar da kuke. Ku ɗauki nambar mu kamar haka: 08121293664. Sannan za kuma ku iya rubuta alamar tarawa Ma'ana plus kenan. Sai ku rubuta 234 81 212 93 664. Ku yi mana magana ta WhatsApp domin mu turo muku kayayyaki daga Egypt yanzun nan.